Lan nu'mina laka, suka ce ba za mu taɓa gaskata ka ba, hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a, har sai ka bubbugar mana da idan dunan ruwa a Makka. Ba duwatsu ba ne? Yana daga cikin waje da yake da wahalar samun ruwa. Suka ce to in kana so mu yi imani, kowa ƙofar gidansa kawai ruwa ya dinga bulbulowa. Ba fa ruwan suke so ba, ƙurel ne. Ƙurel ne. Da yawa in mutum zai mai da martani an gaya mai gaskiya, ba wai yakan nemi abun da in an mai zai gamsu ba ne, a'a, ya ƙure wadda ya tambaye shi ne. Mutanen Annabi Salihu ba sun roƙe shi raƙuma ba, da ta fito sun yi imani? Hatta tafjura lana min al-ardi yanbu'a aw yakuna laka aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin fatufajjira al-anhara kilalaha tafjira. Suka ce to idan ba za ka iya bubbugar mana da ruwa a Makka ba, to ya kamata a ce kana da wata tafkekiyar gona na dabinai da inabi, domin bai kamata kana zuwa kasuwa neman kuɗi ba. Ya kamata a ce kai tun da kai Allah ya fi so, to ya shirya maka rayuwarka. Ya gonakinka kawai sai dai a zo ana fita da dabino da inabi da sauransu, amma kullum a cin kasuwa. Wa qalu ma li hadha rasuli ya'kulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq.
وقالوا ما لهذا الرسول يأكل الطعام ويمشي في الأسواق لولا أنزل عليه ملك فيكون معه نذيرا.
Wa qalu, suka ce ma li hadha rasul, me ke ga wannan manzon? Ma'ana wannan wani irin manzo ne, wani irin annabi ne, ya'kulu at-ta'am, yana cin abinci, wa yamshi fil aswaq, kuma yana tafiya kasuwa neman kuɗi. Suka ce to idan ba za ka iya bubbugar mana da ruwa a Makka ba, aw takuna laka jannatun min nakilin wa inabin, to ya kasance gare ka wata gona, wani katon lambu na dabinai da inabi, fatufajjiral anhara kilalaha tabjira, kuma ka dinga bubbugar da ruwa a cikin gonar, ya zan ba bayi ake yi ba. Suka ce in kai haka da mu yi imani. Aw tuskita sama'a kama za'amta alaina kisafan, idan kuma gona ma ba za ta yiwu ba, to ka yanko mana sama, ka ce ma Allah ya rikito da sama ta danne mu. Aw ta'tiya billahi wal mala'ikati qabila, ko kuma wa'azin ka je ka zo da mala'iku da Allah a fili su yi mana bayani. Suka ce bara mu yi imani ba sai an yi ɗayan waɗannan. Aw ta'tiya billahi, ku zo da kai da Allah, wal mala'ikati da mala'iku, ƙabilan kuma keke da keke. Idan ya ce ya ku mutanen Makka, Allah ya hana bautan gunki, ya hana kaza, ya hana kaza, mala'iku sai su ce eh, Allah ne ya aiko shi. Allah sai ce ni na aiko shi. Suka ce sai an musu haka su yarda. Mai son gaskiya zai sa wannan sharaɗin? Aw ta'tiya billahi wal mala'ikatu qabila. Ina jin a suratul An'am ne Allah ce walau annana
ولو أننا نزلنا إليهم الملائكة وكلمهم الموتى وحشرنا عليهم كل شيء قبلا ما كانوا ليؤمنوا.
Allah ya ce walau annana nazzalna ilaihimul mala'ika, Allah ya ce wallahi inda za mu saukar da mala'ikun su zo Makka su ce musu kai manzan Allah ne, wa kallamahumul mauta, duk wanda ya taɓa mutuwa a tada shi ya ce musu kai manzan Allah ne, wa hasharna alaihim kulla shay'in qubulan, a tara komai da tsuntsaye da ƙwari su ce kai manzan Allah ne, ma kanu li yu'minu, Allah ce ba za su yadda ba, kawai ba sa so ne, ba sa so. Duk wa'annan sharuɗan ba wai na in an yi da su karɓa ba ne. Autar kafis sama, suka ce in kuma ba za ka iya zuwa da mala'iku da Allah ba, To ka haura sama muna kallo. Ba ka ce wahayin daga sama ake zuwa da shi ba? To a zuro maka lada daga sama muna gani, ka hau ɗal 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 muna kallon ka. Walan nu'mina lurqiyika, kuma ba za mu yarda ka hau sama cewa ana baka wahayi ba, hatta tunazzila alaina kitaban naqra'uhu. Kowa sai ka kawo mishi littafi mun karanta. Ai bai kamata duka duniya a haɗa mu akan Qur'ani ɗaya ba. Suka ce tunda kowa Allah ya san me yake, aiko mishi da saƙon sa mana. Saboda haka ni Allah ya aiko min nawa, Ahmad Tijjani na san me kake yi, ka daina. An ran ma aiko mishi nashi, Malam Muhammad kai ma aiko maka naka, ma an san girma aiko mishi nashi. Shine bal yuridu kullu mri'in minhum an yu'ta sufan munashshara. Suka ce kowa a bashi littafinsa. Aw yakuna laka baitun min zukrufin, in wannan ba zai yiwu ba, to ya zam kana da gidan gwal. Qul subhana rabbi hal kuntu illa basharar rasula. Allah ya ce ka ce musu tsarki ya tabbata ga Allah. Hal kuntu, ai ma kuntu illa basharar rasula. Ya ce ni ba mutum ne manzo. Duk abin da kuka roƙan nan Allah ne mai yi. So da Allahn kuka roƙa, amma ni aiki na wa'azi ne. Ya ce ka gaya musu kai manzo ne. To irin waɗannan faɗe-faɗe haka suka dinga yinsa. To amma abin da ke ƙasa shine ba su so. Shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam shine ba su so. Hasada ce. Eh, hasada ce. Kasan yana daga cikin ciwon da in ta harbe kamalan, to rayuwarka ta shiga halin kakanika, shine hasada. Wallahi ka roki Allah ya tsare ka daga wannan ciwo. Wani kawai kana ganin shi a cikin wata ni'ima, ni'imar tana baka haushi. Domin duk cututtukan zuciya, malamai suka ce ba wadda ta yi adalci wa mai yinta sai hasada. Ita hasada sai ta gasa mai yinta ya gasu kafin kuma ta taɓa wadda ake mai hasada. Yadda kake rayuwankan nan, wani ko sautin ka ji sai ransa ya ɓaci, kai kuma baka san ma yana yi ba. Kaga ai ya shiganga da kansa da kansa. To haka ne manzon Allah ne ba su so. Ko Yahudu da Nasara, wallahi hasada ce. Wallahi babu dalilin da zai sa mutum bai gaskata manzon Allah ba. Wallahi babu dalilin. Babu dalilin da zai sa wani musulmi bai gaskata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ko wani ɗan adam wai ya ce a gamsar da shi kuma ya ce bai yadda ba, wallahi babu dalili. Ya kuka rage mana?
Kada ku manta, ku yi subscribe, ku danna mana ƙararrawa. Mun gode.